نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri, a wannan masallaci mai albarka, a wannan jiha ta Lagos, a wannan yammaci na Litinin. Yau nawa ne ga wata? Yau 20 ko? 20 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan nawa ne? Uku ne ko? Ga watan huɗu miladiya ta 2017. Ai haƙuri, daga tafiya nake, duk a gaje nake, shi yasa za ku ji abubuwan ba yadda kuke zato ba. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu wannan dama muka yi wannan haɗuwa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan haduwar tamu, ta zama haɗuwa ce wacce za ta yi sanadiyar shigar mu aljanna. Abinda za mu faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora mu faɗi daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa har kullum. Babu shakka har kullum ɗan adam yana da buƙatar a riƙa tunatar da shi shi wane ne, kuma me ya zo yi nan duniya, kuma wani alkawari ne tsakaninsa da ubangijinsa. Ɗan adam yana da mantuwa, saboda mantuwa wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam tun daga ɗan adam na farko. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa yayi alkawarinsa zuwa ga Annabi Adam, wa laqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya. Mun yi alkawari da Annabi Adam tun a gabanin haka, amma ya manta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce nasiya fa nasiyat zurriyatuhu. Ya yi mantuwa, saboda haka zuriyarsa ba sai ta shiga mantuwa. To akwai mantuwar da take wadda take jibiliya ce, ɗabi'a ce da Allah subhanahu wataala yake halittar kowa da ita, duk ɗan adam yana da ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansawun, fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni mutun ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke yi, don haka idan na manta ku tuna mun. Wannan hadisi yana cikin sahihaini, ya ci karo da wani hadisi da ya zo a cikin Muwatta Malik, wanda yana daga cikin balagat wanda ba su inganta ba, inni la ansa walakin unassa li usharri, cewa annabi ce ya ce ni bana mantuwa, amma dai ana mantar da ni ne dan in shar'anta wani abu. To kaga wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari ya fi shi inganci ta fuskar sanadi, kuma ma'anarsa ta fi daidai da abin da yake aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa annabawa Allah subhanahu wataala yayi halitta su irin ta mutane, don haka bai cire musu mantuwa ba, kamar yadda Alqur'ani ya tabbatar, haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Sau haka akwai wannan mantuwa, akwai kuma mantuwa wacce daga shedan ne. Sai Allah yake cewa fazkur rabbaka idza nasita wama ansanihu illa ash-shaytan. Akwai shaidan yakan mantar da mutum wani abin da yake mai mahimmanci ƙwarai da gaske, ya kamata kada ya manta shi, amma shaidan sai zo mantar da shi. To wannan kullun tunatarwa, a riƙa tunatarwa da mutum Ubangiji, shi ma ya riƙa tuna Ubangiji, shine maganin wannan mantuwar. Waccan ta farko ba ta da magani, halitta ce da Allah yake dan adam da ita, ba wanda zai ce ya fi ƙarfin mantuwa. Haka wannan ba ta da magani a ce ga wani mutum baya mantuwa, da za a samu irin wannan cikin annabawa za a same su. To ba irin wannan mantuwar ake magana, mantuwar da za ta kasance daga shaidan ne.
Wanda shaidan zai mantar da kai wani abin da bai kamata a ce ka manta shi ba. To ita wannan abin da zai yi maganinta shine tuna Allah subhanahu wataala da komawa gare shi da kuma tunatar da mutum shi wane ne a bayan ƙasa. Allah subhanahu wataala yana cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ubangiji ya ce mun bijiro da amana ga sammai da ƙasa da duwar watsu, fa abaina an yahmilnaha, suka ce ba za su iya ɗauka ba, wa ashfaqna minha, suka ji tsoron ɗaukar wannan amanar, wa hamalaha al-insan, amma dan adam ya ce ya ji ya gani shi zai ɗauka, don haka ya tare aradu da ka. Allah ce innahu kana zaluman jahula, lalle dan adam ya kasance ya tabbata mai yawan zaluntar kansa ne ko mai yawan jahilci ne, wanda ita ce asali, wato shine al-aslu fil insan. Asali abin da yake asali ga dan adam shine ya kasance zaluman jahula, mai zalunci mai kuma jahilci. Haka gwargwadon yadda ya san Allah subhanahu wa gwargwadon yadda yake da imani da Allah da tira ranar lahira da sakamako da Ubangiji ya tanada ga wanda ya masa biyayya da wanda ya saba masa, gwargwadon iya abin da ya sani a nan gura abin da zai sa ya guji zalunci. Haka nan gwargwadon abin da ya sani na Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa da darajarsa, gwargwadon abin da zai iya nisantar wato jahilci da shi. To Allah subhanahu wata'ala yana ba mu wannan labari cewa ya bujuro dan adam, ya bujuro da amana sama da ƙasa, sammai da ƙasa, sammai da duk girman da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su da shi, da yadda halittar su take ta fita mu la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas walakin akthara an-nas la ya'lamun. Allah ce lalle halittar sammai da ƙasa ta fi girma sama da halittar mutane, amma mutane ba sani ba. To ka duba yadda sama take da irin abin da ta kunsa manya-manya wanda har yanzu dan adam bai gama gane sirrin da ke cikin ta ba, bai gama gane hakikanin ta ba. Da ƙasa da abin da ta kunsa wanda har yanzu dan adam bai gama gane sirrin da yake cikin ta ba. Da duwar watsu da irin girman da suke da shi, da ƙarfin da suke da shi, da kafuwar da suka yi a cikin ƙasa, amma duk sun ce ba za su iya ɗaukan wannan amanar da Allah ya ce gata ina mai ɗauka. Duk waɗannan halittu wanda Allah ya ce sun fi girman su yafi girman halittar ɗan adam. Ɗan adam shine mafi rauni cikin halittun Allah, wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya halicci ɗan adam mai rauni. Galibi zaka ga cewa duka sauran halittu da Allah ya yi, sawa'un a cikin duniyar mala'iku, cikin duniyar aljanu, cikin duniyar dabbobi, cikin duniyar kwari, za ka ga suna da wata khasiyya da take nuna, wato suna da wani abu da Allah ke banci su da su, da yake nuna wato za su iya tsayuwa da kawunansu, saɓanin ɗan adam wanda tun daga haihuwarsa zai zo ɗan laɓoɓansa yana buƙatar kariya ta ko'ina, zai zo tsirararsa ba tare da ɗauke da wani abin da zai iya kare kansa da shi ba. Iyayensa za su ɗauki lokaci mai tsawo wajen su tarbiyance shi har ya fara iya zama, har ya fara iya rarrafe, har ya zo yana tafiya da kafafuwansa, har ya yi ƙarfi yana gudu, wanda yana ɗaukan lokaci mai tsawo kafin ya kai ga wani mataki da zai iya tsayawa da kafafuwansa ya iya yi wa kansa abubuwa da kansa. Saɓanin sauran halittu in ka kula duk ba su da wannan dogon lokacin zangon da suke ɗauka. Kowace irin halitta za ka ga Allah ya mata wani abin da take kare kanta da shi a jikinta, amma ɗan adam haka yi shi tsirararsa, ba shi da wani abin da zai iya kare kansa, ba a ba shi wani akaifa ba mai kaifi ko wani haƙori mai cizo ko wani dafi da zai zuba ko wani abu haka yake. Haka ta bisa ta wannan mahanga za ga ɗan adam mai rauni ne, wa khuliqal insanu dha'ifa. Amma lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ga amana ina mai ɗauka, duk waɗannan halittu manya-manya suka ce ba za su iya ba, wa hamala hal insan, da ni da kai da sauran jinsin mu duk suka ce za su ɗauka, za su iya. Wace amana ce Allah subhanahu wataala ya bijiro da ita sama da ƙasa suka ce ba za su ɗauka ba, ɗan adam ce zai ɗauka, wacce ce?
Amana ce ta taklif, amanar yi kaza bar kaza, if'al la taf'al, yi kaza bar kaza, wannan ita ce amanar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar maka da wani tsari da zai ce yi kaza kuma ga wannan shi ko na hana ka kai shi, kuma duk zai baka wasu dama ka iya wannan ko ka iya wannan. Mala'iku halitta ɗaya Allah ya musu sak guda ɗaya ce kawai, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da haka biyayya ga Allah subhanahu wata'ala a gurin su kamar yadda kake shakar oxygen ne, wata buƙatar ka ce da ba za ka iya rabuwa da ita ba. Raba ka da wannan buƙatar yana nufin halakar ka. Wata buƙatar ka ce wacce ba wahala wajen biya wa kanka ita, shakar numfashi ba wani abu ne mai wahala. So haka bautar Allah take a wajen mala'iku. Saboda haka su ba a dora su akan wani tsari na yi kaza bar kaza ba, zubi ɗaya Allah subhanahu wataala ya musu. Sama da ƙasa Allah subhanahu wataala bai yi su da tsarin sabawa Allah ba. Allah ya ce da su itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'i, ku zo da biyayya ko ku zo bisa tila, suka ce azabu bi ka kawai. Saboda haka da sama da ƙasa da sauran waɗannan halittu da Allah ya ambata, babu maganar a ce ga wani dutse mai saban Allah ne wannan, ko ga wata itaciya wannan mai saban Allah ce, wanda mai biyayya ga Allah ce, dukansu suna tafiya ne bisa wani tsari guda ɗaya da Allah subhanahu wataala ya halicce su a kansa, ba sa sabawa. Ta haka su babu maganar a yi musu sakayya ko a azabta su, tunda ba a dora su akan wannan ma'aunin ba na jarrabawa, bare a ga sun ci jarraba ko sun faɗi. Dan adam da ya ce zai jiya jiya gani, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya bashi duka damammakin guda biyu. Ya bashi damar yayi wa Allah biyayya, ya bashi damar ya saba wa Allah in ya ga dama. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadaynahu najdain. Allah ya bawa dan adam dama guda biyu, aka shata masa layi, ga wannan ga wannan. Wannan jarrabawar da Ubangiji ya dora dan adam akan ta, ta ɗaukaka shi kuma sai ta bashi wata darajar da hatta mala'iku ba su same ta ba, saboda su ba a dora su akan wani scaling na awo ba, kai aka dora. Saboda dan lokacin da ka bi Allah subhanahu wataala sai ka samu wata ɗaukaka da zaka zo ka fi mala'iku. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala tun farkon halittar dan adam, Annabi Adam alayhi salam, ya nuna darajarsa a cikin halittunsa. Allah ya ce wa mala'iku su yi sujjada, qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu. Saboda haka kaga tun daga lokacin Allah subhanahu wataala ya nuna cewa to kai dan adam daban kake a cikin halittun Allah. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ce mala'iku su faɗi su yi masa sujjada. Shi yasa Iblis lokacin da yayi tawaye ya ce ba zai sujjada ba, ya fahimci cewa wata karramawa ce Allah ya wa dan adam, ci tafi wanda yake ciki, tunda Iblis yana cikin mala'iku, duk da cewa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Halittarsa, asalin halittarsa halitta ce ta wuta ba ta haske ba, halittar mala'iku ta haske ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an halicci mala'iku, khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min nar wa khuliqa adam mimma wusifa lakum. To amma duk da haka yana tare da mala'iku cikin bautar Allah, shi Iblis a farkon al'amarinsa. Shi yasa da aka ce, da Allah ya ce qulna lil mala'ikati isjudu li adam, shi ma ya shiga cikin umarnin, duk da ba a ware shi ba, aka ce har da kai Iblis, saboda mai, saboda duk tare yake da su. Shi yasa da ya fahimci cewa karramawa ce Allah ya wa dan adam, sai hasada ta tuko shi, yake ganin ba zai iya karɓar wannan karramawa da aka yi wa dan adam ba. Ce ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Yace Allah, baka ga Baka ga wannan da ka girmama ni ba, kana ga wannan ɗin da ka girmama shi a kaina. Kaga ashe ya fahimci girmama annabi Adam Allah subhanahu wataala yayi akan dukkan sauran mala'iku. To wannan amana da Allah subhanahu wataala ya ɗauka daga ya karɓa daga gurin dan Adam, dan Adam ya ce ya ji ya gani. To duk wani dan Adam da Allah ya halitta tun yana tsatsan annabi Adam alayhi salam, Ubangiji subhanahu wataala yayi yarjejeniya da wannan wato dan Adam din lokacin yana alamun zarr, yana tsatsan annabi Adam alayhi salam. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhurriyyatihim min bani adama wa idh akhadha rabbuka min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi alkawari daga ɗan adam tun suna wato tsatsan annabi Adam. Alastu bi rabbikum, Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, kace eh mu kai ne Ubangijinmu. Duk wani halitta za ta fito ta zurriyar annabi Adam alayhi salam, wanda dukan mu daga zurriyar annabi Adam alayhi salam muke. Kowace kabila ce mutum, kowane yanki ya fito a duniya, kullukum li Adam wa Adam min turab, dukkan mu daga annabi Adam muke. Allah ya karɓi alkawari, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba. Rububiyya tana nufin ba ni na halicce ku ba, ba ni ne sa muku rayuwa ba, ba ni ne na ba ku abin da da shi za ku rayu ba, nake kashe ku nake raya ku. Duk wata halitta ta yadda, duk wani dan adam ya yadda cewa Ubangiji subhanahu wataala shi ke da rububiyya, wannan shi yake nuna shi ya cancanta a bauta masa. Domin babbar hujja da za ta sa a neme ka ka bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai, kaka hada shi da wani, shine halittar ka da yayi daga babu, ya baka rayuwa, ya baka ci da sha, ya azurta ka, ya baka dukkan abin da kake buƙata, atakum min kulli ma sa'altumu. Wannan halitta da ya maka babu wanda ya maka ita, babu wanda yake baka ci da sha, yake baka lafiya sai Allah. To ashe kaga shi kadai ya kamata ka bautawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a gurare da yawa yake kafa wa dan adam hujja akan tauhidul uluhiyya da cewa shi ya halicce ka. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, ce yanzu wanda yayi halitta zaka daidaita shi da wanda bai halicci komai ba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Mutane haka haka kawai sakaka haka kawai suka ga kansu, ko ku halitta su aka yi. Babu wanda zai ce maka akwai wata halitta da ita ta kanta, ko bai yarda da Allah ba zai ce akwai wani abu ne ce akwai wata abu ɗabi'a zai ce ita nature waye ta. Dole a kai ga cewa akwai wani abu wara a ɗabi'a wanda ya wuce maganar nature, supernatural, dole a yadda akwai shi. Saboda haka wannan ita ce babban dalili da zai saka bautawa Allah. Shi yasa Ubangiji tashi alastu bi rabbikum bai ce alastu bi ilahikum ba, domin ilahiyya wannan shine gayar. To amma me zai sa ka fahimci ya kamata ka bauta masa shine ka fahimci rububiyarsa, ka gane shi yayi ka. Shi yasa babu wato butulu irin mutumin da zai bauta ma wani Allah, shine ƙarshen butulu. Saboda haka Ubangiji sai kafa musu hujja da rububiyya, suka yadda cewa shine ubangijinsu, shine ubangijinsu, su bauta masa shi kadai, kada su bauta ma wani, kada su hada Allah da wani. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Afwan, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Allah subhanahu wata'ala zai cewa ahwanu ahli an-nari azaban, yaqulu Allahu li ahwani ahli an-nari azaban, wanda zai fi kowa samun sauƙi a wuta, azabar wuta, Allah zai ce masa law anna laka ma fil ardi min shay akunta taftadi bihi, da a ce duk abin da yake sama da ƙasa, abin da yake doran bayan ƙasa gaba ɗaya naka ne, akunta taftadi bihi, kare iya fansa, zaka fanshi kanka daga wannan azabar da kake ciki. Ita ce kuma mafi saukin azaba da kwatanta su da sauran ƴan wuta. Ce da a ce kana da abin da duk duniya ta kunsa, zaka fanshi kanka da wannan? Qala na'am. Ce kware ko ya Ubangiji zan yi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce laqad sa'altuka ahwana min hadha alla tushrika bi, laqad sa'altuka ahwana min hadha wa anta fi sulbi abika adama alla tushrika bi fa abaita illa an tushrika bi. Yace na neme ka da abin da yafi wannan sauƙi lokacin kana tsatsan annabi Adam, na neme ka da wani abu wanda yafi wannan sauƙi, kada ka hada kowa da ni, amma ka kiyarda sai ka hada da wani wajen bautata. Ashe kaga abin da Allah subhanahu wataala ya nemi dan adam yayi alkawari tsakaninsa da Ubangiji shine kada ya bauta ba kowa sai Allah. Shine babban alkawari da dan adam ya riƙe ya taho da shi duniya. Saboda yayin da ya bar bautar Allah subhanahu wataala ya kama bautar wani abu ba Allah ba, to ma'ana ya karya wannan alkawarin tsakaninsa da Ubangiji. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ce ashe ba mu yi alkawari ni da ku ba ya ku ƴan adam kar ku bauta shaytan. Wani alkawari Ubangiji yake nufi? Shine wancan alkawarin, ce wancan amanar, kar ku bauta wa shaytan. Duk wani abin da zaka bauta ba Allah ba, shaytan ka bautawa, domin buƙatar sa ce ya raba ka da Allah. Saka duk abin da za mutum zai bauta masa ba Allah ba, to ya bauta wa shaytan ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce Allah ta'budu shaytan, kada ku bauta wa shaytan. Shaytan ɗin nan makiyin ku ne, kuma wanda ya bayyana kiyayyarsa tun a farko. Shaytan bai taba ɓoye wa dan adam kiyayyarsa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake mamaki a ce dan adam ya bar Allah ya riƙe shaytan. Afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil-zalimin badala. Allah ce yanzu za ku riƙe shi shi da zurriyarsa, ku riƙe shedan da zurriyarsa su zama su ne masoyanku, su ne abokan harkar hanyoyinsa za ku bi. Alhalin wahum lakum adu, alhalin su ne masu bayyana kiyayya gare ku. Shedan bai taɓa ɓoye kiyayyarsa ba. Allah ce tir da wannan canji da azzalimai suka yi wa kawunansu, su saki Allah su kama wani ba Allah ba. Saboda haka wannan alkawari da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauka da gare mu, mafi kololin abin da yake cikin wannan jaka ta alkawarin da ke tsakanin ita tauhidi, shine bautawa Allah shi kadai ba tare da hada Allah da kowa da komai ba. Mutum ya tsantsanta tauhidi to yayi abin da yake shine jigon wannan alkawari da Allah subhanahu wataala ya duk wani abu da zai zo zai ginu akan wannan tauhidin. Duk wani abu da dan adam kuma zai yi ne ya bi hanya mai kyau a rayuwarsa, a mu'amalarsa da mutane, a zamantakewarsa da ƴan uwansa, to zai ginu ne akan wannan tauhidin, asasin wannan tauhidin. Yayin da babu wannan tauhidin, to duk abin da zai yi a nan Ubangiji zai iya biyan sa. Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafiri idan yayi aiki a duniya sai Allah ya ciyar da shi, ya shayar da shi. Ma'ana wannan shine sakamakon abin da yayi. Allah ya yalwata masa, ya buɗa masa, ya sa bashi lafiya, wanda duk da cewa aikinsa kowane irin aiki zai yi, Ba zai iya biyan harajin da yake kansa na Ubangiji ba, zai iya biyan bil din da Ubangiji subhanahu wataala yake bin sa ba. Babu wani abu na halittarsa ko abin da ke kewaye da shi face duk ni'imomi ne na Ubangiji. Fa babu kun min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'imar da kake cikin ta daga Allah take. To duk wani abu da zaka yi ba za ka iya biyan wannan ni'imar ba, ba za ka iya biya ba, tunda abin da kake cewa za ka biya din da shi ai nashi ne. In dukiya Allah ya baka za ka yi aikin alkhairi, ka yi gine-ginen masallatai, ka yi gine-ginen makarantu, ka ciyar da mabukata. Duk waɗannan abubuwan da za ka yi da dukiyar, waye baka dukiyar su? Allah ya baka dukiyarsa ce. Saboda kaga baka ita ka biya mutum da dukiyarsa shi, daman kai aro ya baka. Saboda haka kayansa ne. To me za ka yi in ibada ce za ka yi? Inda Ubangiji subhanahu wataala yana buƙatar ibada, yana buƙatar mala'iku da ya halitta da suka cika sammai, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba masaka tsinke a sama face akwai mala'ika, ko yana tsaye yana ibada, ko yana ruku'u, ko yana sujjada. Babu masaka tsinke. So kaga kai a nawa ibada ka take, guda nawa take? Saboda haka ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Imam Ahmad ya rawaito a Musnad ɗinsa cewa da Allah zai azabta duk man Ahlus samawati wal ard la'azzabahum wa huwa ghayru zalimin lahum. Da Allah zai ce duk wanda yake sama da ƙasa wuta zai sa su, da in yi haka bai zalunce su ba, saboda bashi yake binka baka biya shi ba. So da abin da kake yi kawai dai gata yake maka. Shi yasa ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Ahsanu, kai aiki mai kyau, shi kuma zai baka alhusna. Alhusna af'alu tafdil ne na alhasana, zai baka mafi kyau. Saboda ka yafi abin da zai baka yafi naka. Shi yasa malamai suke cewa fadar Allah da yake jaza'a bima kanu ya'malun, bima ɗin nan suke cewa wannan ba'ul sababiyya ce, ba ba'ul muqabala ba, ba ba'ul mu'awada ba. Ba kamar mutumin da kaje kasuwa ka fito da kuɗin ka ka bashi ya ɗauko kayan ka ya baka, wannan musanya kuka yana buƙatar kuɗin hannunka, kana buƙatar kayan wajensa. Haka ba kare bin damo, kowa buƙatar kowa ce, amma Ubangiji subhanahu wataala a'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sahabbansa, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna. Babu wani ɗaya daga cikin ku wanda aikin sa ne zai kai shi aljanna. Sahabbai suka tsaya suka ce, wala anta ya rasulullah, hadda kai? Qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Yace hanni sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. A wata rana ina zaune aka sako wani dan wasan kwaikwayo ne irin mutanenmu. Ana hira da shi yake cewa ina da yaƙini wannan abin da nake shi zai kai ni aljanna. Da wannan kalmar ina da tabbaci, ina da yaƙini. Ka duba fa maza Allah fa cewa yi wala ana, amma shi yana saban Allah, yana cewa yana da yaƙini wannan saban Allah ne zai kai shi. Ina laifin ka ce ina sa rai, ina fata, amma har ina da tabbas. To kaga daga wannan kaga tantagariyar jahili wanda ya zaka yi da shi. Illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Saboda haka dan adam ba abin da zai yabiya Ubangiji subhanahu wataala, sai dai Ubangiji subhanahu wataala ya masa rahama, ya masa falala. Shi yasa duk wanda Allah subhanahu wataala ya shigar da shi aljanna fa bi fadlihi, falalar Ubangiji ce, amma ba wai aikin sa ba ne, aikin sabab ne. Me ake nufi da sabab?
Abinda ake nufi da sabab, Ubangiji subhanahu wataala komai ya sanya akwai al-asbabul al-kauniyya, akwai al-asbabul shar'iyya. Akwai al-asbab al-kauniyya, al-madiyya, al-qadariyya, akwai kuma al-asbab al-shar'iyya. Kowane abu Ubangiji ya rabin shi da sabab. Idan mutum yana jin yunwa, yana so ya koshi, me zai yi? Ya samu abinci ya ci. Wannan sabab ne ya samu koshin, amma ba shine yake haifar da koshin ba, Ubangiji ne yake haifar da koshin. Shi yasa za ga wani an jarabe shi da cutar ciye-ciye ba ya koshi. Yadda ka ci ka koshi, shi sai ya ce ki koshi, watakila kuma jikinka ya fi nashi girma, ka gan shi dan tsurut, dan tsugululu da shi, amma kai ga ka abin nan, amma ka cika dan ka koshi, shi ya ci ya ci bai koshi. Wallahi abincin nan kawai dai na di kamar na shafa. Allah bai halatta masa koshin ba a lokacin. Akwai wani kafiri kamar yadda cikin Sahih Bukhari, yana kafin ya musulunta yana da ci, wato yana da cin abinci, yana da cin abinci, yayi ta ci, yayi ta ci, yayi ta ci, sai ya musulunta. Sai kawai sahabbai suka ga mutumin nan da ya dan sa hannunsa ya dan tsatsakura abinci sai ɗauki. Sai ake ta mamaki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu ya'kulu min mi'an wahid wal kafiru ya'kulu min sab'ati am'a. Shi mu'mini da hanji ɗaya yake ci, kafiri da hanji bakwai yake ci. Ma'ana Allah bai halitta masa koshin ba san da ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, bai Allah bai ga dama ya halitta masa koshin a lokacin ba. So ci wannan sabab ne, amma Allah bai ce in za kana jin yunwa ba kawai ka je kai ta jan carbi ko kai kawai ka ji ka koshi, a'a, sai ce ka ci abinci, in kana jin kishi ka sha ruwa sai ka samu koshi. In kana son ka samu ƴaƴa, kai aure sai ka samu ƴaƴa. Wannan duk asbab ne. Duk mutumin da yake so ya fita daga nan abin nan, ga kofofin fita nan, an sai ka bi nan ko ka bi can ko ka bi nan. Amma kace zaka fita ba, amma ta nan zaka ka bar hanya. Wannan su ne ake kira al-asbab. Mutum baya da lafiya ya nemi magani ya sha, amma waye yake ba da lafiyar? Allah. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha huwa at-tabib. Allah shine likita, ma'ana shine likita na gaske. Wannan duk likitoci da muke da su taimaka dai suke yi dan abi ta hanyoyin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce abi, ce tadawu ibadallah fa inna Allaha lam yanzil da'an illa anzala lahu dawa'an. Sai ku nemi magani. To wannan sabab din kake bi, amma wanda zai baka lafiyar kuma da ƙarshe dai Allah ne. To waɗannan su ne ake kira al-asbab al-kauniyya ko kuma al-qadariyya al-madiyya, waɗanda Allah subhanahu wataala ya sanya su. Kowa ya bi wannan sabab din, Ubangiji na iya bashi abin da ya nema ta wannan hanyar. Akwai al-asbabu shar'iyya. Al-asbabu shar'iyya su kuma su ne abubuwan da Ubangiji subhanahu wataala ya ajiye su, su ne abin da za ka yi ka samu aljanna. Allah na iya baka aljanna baka yi komai ba, kamar yadda zai iya baka koshi baka ci ba, kamar yadda zai iya ba mutum ɗa ba tare da haihuwa ba, kamar yadda ya ba Maryam alaiha salam ta samu ɗa ba tare da ta haihuwa ba. To Allah yana gana ma yana iya karya sababin, saboda ba wani abu ne abunsa shi. To haka nan aljanna da ya ga dama sai ya ce kowa dan aljanna ne. To amma sai ya sanya asbab cewa to mutumin da yake so ya shiga aljanna ga hanyar da zai bi. Ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai, annabawan nan suka riƙa zuwa tatra, wanda ya zo ya tafi, wanda ya zo ya tafi, wanda ya zo ya tafi, har zuwa kan annabinmu na ƙarshe. Allah ya tsare shari'arsa shi kuma saboda ta wanzu, domin ba za a sake aiko da wani annabi ba. Allah ya ɗauki ragamar tsare wannan shari'ar. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To ya ce wannan ita ce hanyar da zaka bi ka shiga aljanna. To babu yadda za a ka iya kewaye wannan hanyar kuma ka ce ka shiga aljanna. Don haka wannan sakamako da Allah yake cewa jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne, aljanna sakamako ce na abin da suke aikatawa. Malamai suka ce ba'un ce sababiyya, shine ma'anar alba'u sababiyya. Ma'ana aikin ka sabab ne, amma ba wai ka sayi aljanna ne da aikin ka ba. Ma'ana ba wai kai wani abin da tilas ko Allah baya so sai ya baka aljanna ba.
An fahimta? Idan ka biya kuɗin abu ya zama naka, aka yi ciniki ya zama naka, dole a bar maka kayanka. To amma tsakaninmu da Ubangiji ba ciniki ba ne, aiki ne muka yi wanda ya ce mu yi, shi kuma baya saba alkawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alkawari. Yayi alkawari zai baka, to zai cika wannan alkawarin, zai baka aljanna, zai baka fiye da aikinka, dan ba aikinka ba ne ya saya maka gidan aljanna din. To kaga har wani ya zo ya ce shi yayi aikin da yana bin Allah ma ciko. Akwai wanda suke cewa su sun yi ayyukan da ba buƙatar ma yanzu ko ba su yi komai ba, su ‘yan aljanna ne, sai ma dai suna ma bin Allah ciko. In an je lahira duk abin da zai ba su sai ai tukunna bai gama biyan su ba. Kaga ba arnanci da yafi wannan. Waɗanda ba san waye Allah ba. So a farkon abin da yake cikin wannan ƙunshi na alkawari shine tauhidi. Idan ka tabbatar da tauhidi, sannan ayyuka za su biyo baya, za su samu gurin zama. Shi yasa duk kirkin da mutum zai yi in babu tauhidi, duk ayyukan alkhairi da zai in ba su da tauhidi, ba da tauhidi, to aikin sa zai ta tsiyayewa ne. Ubangiji zai biya shi ne a nan, da cin sa da shan sa da baccin da yake duk biyan shi ake. Shi yasa akwai wani mai kuɗi da aka yi a zamanin jahiliya, ana kiran shi Abdullahi bin Jud'an. Abdullahi bin Jud'an yana cikin waɗanda suka yi kuɗi a jahiliya kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya kasance manya-manyan kabaki ne a ƙofar gidansa. Ce tukwanen da ake girka abinci za a iya sa mutane a cikinsu, girmansu, kuma ko ina ka zo kawai ka zo ka karɓi abinci ka ci. Aisha radiyallahu ta'ala anha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da Abdullahi bin Jud'an din. Sai Rasulullah, Abdullahi bin Jud'an ayyukan da yana alkhairi ba su cece shi ba, ba zai shiga aljanna ba saboda irin alheri da yayi. In rigima ake yi zai kirawo mutanen ya musu sulhu, ya ba su kuɗi don su sasanta kansu, in bashi ne zai biya, in biya menene, in wani ne aka kama ana neman kuɗin da za a fanso shi zai ba da kuɗi a fanso shi, in bayi ne zai saya yanta. Aisha radiyallahu ta'ala anha take tuno alkhairinsa, take cewa wannan abin ba zai amfane shi ba ya Rasulullah. Annabi ya ce ba zai amfane shi ba. Innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Annabi ya ce saboda babu rana ɗaya da ya taɓa ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji ka gafarta min laifuka na a ranar gobe kiyama. Ana bai ma yadda akwai alkiyama ba, bare har shi ayi tunanin za a bashi wani abu, bai ma yadda ba. Sai sa Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Saboda ka aikin su zai tafi, wato an kai wani lokaci yanzu da zaka ga mutum yana aikin alkhairi, amma in ka tabo shi sai ci shi humanity yake wa aiki kawai, saboda jin tausayi, aikin jin kai ne kawai yake, ba Allah a ciki. Shi yana yi ne don a buga shi a jarida ya samu kyakkyawar sum'a. Zaka in zai yi ma sai ya gayyato 'yan jaridu, sanda zai gaddamar da abin ya babbayar 'yan jaridu duk su zo su ɗauka, ya biya su ma domin a yada abin. In zai je wani guri ya yi alkhairi ba a faɗa ba, ya daina zuwa. To kaga wannan abin da ya samu na shuhura, na suna, na yabo, na waye, shikenan an biya shi. To babu tabiya da tafi wannan. Mutum ya riƙa yin aiki a tafi a banza ba tare da ya more shi a ranar gobe kiyama ba. To da haka duk abin da za mu ga wasu ƙasashe da suke na kafirai suna yi na jin kai, na waye, na waye, na waye, wannan a nan duniya Ubangiji zai biya musu, zai biya su, ya ba su lafiya, ya ba su arziki, ya ba su ci da sha, ya ba su bukatunsu da suke. Amma a lahira ba su da komai, kuma Allah bai zalunce su ba, tunda ya musu ai, ya musu. Ba dan ma ya ce kada duk gaba ɗaya a raja'a a zama abu ɗaya ba, ai da su zai ma fi bawa. Walau la an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim min suqufin li buyutihim min Min suqufin min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Ce ba dan kada kowa ya ce to kawai a tare a zama kowa ya zama kafiri ba, so da kafirai sai ya zama na daban suke a duniya. Zai ba su manya-manyan gidaje, ba su gidaje kofofinsu na azurfa, ya ba su karaga ta azurfa, ana waye, ana abubuwa dai na alatu na jin daɗi fiye da yadda zai duk wanda ya kafirce. Kana tare da mutum da ya yi zama kafiri sai ka ga ya yi kuɗi, da ya zama kafiri to inda ake haka ake da mun shiga matsala. Kana tare da wani ba yadda yake, kawai sai ya kafirci sai ya kuɗi, wancan ba ya kafirci, in ba ya sa ba sai ka fara tunanin to ko mutum ya kafirce ya dawo. Za su fara wannan tunanin, bari ya kafirce ya kuɗi sai ya dawo. To sai hikimar Ubangiji sa bai haka ba, sai bar arzikin ya ba wannan ya ba wannan. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka shi Allah sai bar ya raba, ya ba wannan ya ba wannan, ya ba a nan ya ba da a nan. So shi yasa muke cewa har kullun duk inda mai karantarwa yake to ya matsa maganar tauhidi kadai ta Allah, ya matsa wajen karantar da mutane su guji shirka da Allah, ya yi ƙoƙarin nuna musu hanyar tauhidi, saboda duk abin da za su gina akan wannan za su gina shi. In wannan yayi kyau to ana sa ran Ubangiji zai iya ma gafarta musu wani abin da bai kai wannan ba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma wanda ya shirka fa, wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Haka wanda zai yi shirka babu maganar tsira. Taswirar da Ubangiji ya baka ta kurkusa ka fahimta ba maganar tsira. Ce la yaghfiru an yushraka bi, ba zai gafarta kai shirka ba, ba zai maka gafara ba. A can kuma sai ce fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru, kamar wanda ya risto sun tuwo daga sama, manya-manyan tsuntsaye na farauta da ke sararin samaniya suka ta fusgarsa, wani fusge kafa, wani hannu, wani kai, wani suka yi kace-kace da shi tun kafin ya zo ƙasa. Wanda akwai magana ya zo da rai? Babu magana ya zo da rai. In an samu wani guntun sama ya iso ƙasan, kaga alamar halaka ce mutahaqqaqa. Aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma da ya taho ya suntumo sai kawai zarce rijiya, rijiya kuma mai zurfi, kaga ba maganar tabbatar zai halaka, kawai yana cike ta. So ita shirka haka take. Shi yasa dole ga wanda yake da'iya, mai wa'azi, mai kira zuwa ga Allah, ya ba da ƙarfi akan harkar tauhidi, harkar ta Allah subhanahu wataala a cikin al'amura. In littattafai yake karantarwa, da zaman yana cikin littafin da zai karanta maganar tauhidi, domin wannan shine jigo, duk annabawa da shi suka zo. Babu wani annabi, walaqad ba'athna kulli ummatin walaqad ba'athna kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, an i'budu Allaha. Sai duk annabawa an i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghairu. Duk annabawan da suka zo abin da suka yi ta kira zuwa gare shi, a bautawa Allah shi kadai, kada a hada wani da shi wajen bauta. A shari'a Allah ya bambanta su. Shi kaga wannan shine jigo. Shi yasa tafiya ta sunna har ko da yaushe ake ba da ƙarfi akan sha'anin tauhidi. Wasu ba sa so, wasu ba sa so, shi kuna raba kan al'umma, kuna cewa abu kaza shirka ne, abu kaza ba kafirci. A'a, wannan shine ai gatan. Me amfanin kai ta gina abu akan kai ta gini akan ruwa?
Bai ba.
Ba amfani. Sanar da kai cewa abu kaza shirka ne, ai dan ka daina ne, ba dan ka dai, ba wai dan a ce maka mushriki ba. Shi yasa ba za ku karantarwa sunna ba a so kawai ka nuna wani ka ce ga mushriki, wancan ba mushriki. A'a, ba daidai ba ne. Ballantana ka ce wani kafiri wani.
Amma ka gaya masa cewa wannan abin da yake yi aiki ne na shirka don ya daina, taimakonsa ka yi. So wannan jigo ne daga cikin jigon tafiya, kuma shine babban abin da yake cikin wannan amana da ɗan adam ya ɗauka tsakaninsa da Ubangiji, wanda sama da ƙasa da abin nan suka ce su dai a bar su kawai kaifi ɗaya ne, amma a sa musu wannan jarabawar ba za su iya ba. Kai ɗan adam ka ɗauka, to amma galibi mukan manta, ba kuma kowa yake mantar da mu ba sai shedan. Shedan da yake mantar da mu, haka sai mu manta me muka zo yi a doran ƙasa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wanda illa liya'budun din sai mu manta ta. Wanda kaga abin da take nunawa shine ko meye naka a rayuwa to kakka raba shi da bautar Allah. Ko me kake yi, sawa'un abin da ya shafi ibadar ne tsantsa a masallaci kake yin ta, ko a cikin sana'ar ka ne, ko ma'aikacin gwamnati ne kai, kakka raba ta da bautar Allahnka. Yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin da Ubangiji ya gitta maka a cikin su, ka kiyaye, ka fahimci cewa wannan shine abin da ya kaka duniya. Duk wani abin da kake yi dan ya taimaka maka ne ka samu zaman ka na duniya din ka ci ribarsa. Ɗan kwanaki ne kaɗan, ba masu tsawo ba. Ƙarshe za a ce yau ba kai abinda za ka kai aikin nan shi za ka je kuma ka mora ka samu rayuwa ta har abada. Kaga babu rashin tunani mutum ya yi sakaci da rayuwarsa ta har abada saboda kawai ya tanadi rayuwa wacce take mai gushewa. Kamar yadda na gaya muku, ni kaina a gaje nake, amma dai haduwar tana da amfani, shi yasa na ga ya kamata a zo a haɗu. Da fatan abin da muka yi na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan na farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaisuwa ta musamman zuwa ga Malam Sheikh Dr. Sani da mutanensa. Allah ya kawo ku gida lafiya kamar yadda zuwa lafiya. Ce tambayar shi ta farko, shin malam menene Shi'a, ya halatta a bi su sallah?
Ban sani ba ku shi mai tambaya taba ganin sallar Shi'a? To in kaga sallar, in kaga yadda suke sallah, ai kai ma ba ka ce ko na ce ya halatta ba za ka bi su ba. Dan wani abu daban zai yi daban wanda ba shine sallar ka ba. Sallar Shi'a in dai Shi'ar zai ke yi, ba kawai dai idan muna Shi'a ba ne, shi bai ma san me Shi'a ba take. Sallar sa ta sha babban da taka. Akwai abin da a sallar ka wajibi ne, ko kuma abin nan yana daga cikin sunnonin sallah, shi a gun sa wataƙila ba in kai faɗa sallar ka ta ɓaci. Akwai abin da a gurinka in ba a yi shi ba ba sallah, shi kuma zai iya yin sa. Yanzu kaga a karatun Fatiha, duk wanda ya karanta Fatiha ƙarshe za mu ce amin, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qala idza amana al-imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk sanda liman ya ce amin ku ce amin, wanda duk amin fadar amin ɗinsa ta yi daidai ta dace da ta mala'iku, Allah zai gafarta masa laifukansa da suka gabata. A gurin ɗan Shi'a da ka ce amin sallaka ta ɓaci. Fadar amin a Shi'a, a mazhabar Shi'a ko ce addinin Shi'a, sallar ka ta ɓaci. Sannan in ya tashi ƙarshen sallarsa za ku kula ba sallama, sai dai ya kaɗa hannu ya kaɗa, ɗaga hannu ya ɗaga hannu ya ɗaga hannu, shikenan ba sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa mana sallah cewa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Abin da ya shafi kulla ta shine kabbara harama. Mutumin da ya shiga sallah ba kabbara harama ba ya da sallah. Shi yasa da yawa mutane suka kuskure in suka zo suka samu liman yana ruku'u, sai kaga wani saboda sauri sai ya kabbara ruku'u ba ya tsaya ya kabbara harama, sai ya kabbara ruku'u ya tafi ruku'u kawai, ya bar kabbara harama. To wannan bai da sallah. Sai kai kabbara harama sannan sallar ka ta yi. Don haka in ka zo ka samu liman a ruku'u, Fara tsayawa kai kabbara harama, sannan kai kabbara tafiya ruku'u. Kabbara biyu za ka yi, ɗaya ta harama, ɗaya tafiya ruku'u. Amma wasu za ka cewa kabbara ta tafiya ruku'u kawai zai yi, to wannan bai da sallah. Sannan ya ce wa tahliluha taslim, warware fita daga sallah kuma ce sallama. Haka idan mutum yana sallah ya zo tahiyar ƙarshe bai yi sallama bai tashi, to sallar shi ta ɓaci gaba ɗaya. To uwa uba kuma maganar da muka gama akan ta aqida, aqida ɗin nan muhimmiya ce, akan ta duka ayyuka suke ginuwa. Wanda gaba ɗaya ya cire wannan aqidar daga zuciyarsa ya ɗauko wata daban ya saka, to kaga wannan ai sallar sa da akwai ba ta sallar sa ake ba. Ana ta ƙoƙarin ya dawo ya gyara aqidar sa ne. Saboda irin wannan ina ga inda ka san abin da ba tambaye ma ba sai kai ba.
Malam, jazakallahu khairan. Tambayar sa na biyu ke cewa shin malam kowane ne zai iya limanci?
Duk wanda idan shi kadai in yayi sallah ta inganta, to limancin sa ya inganta. Man sahhat salatuhu sahhat imamatuhu. In dai shi kadai in yayi sallah tayi, to in ya zama liman ma yayi.
Malam yayi wata tambaya.
Ko da kace ba.
Lawal. Mai tambaya ke cewa shin malam menene hukuncin yin wa'azi ranar Juma'a kafin zuwan liman da kuma fassara huduba?
Ya halatta dan an samu a wani lokaci wani yayi fadakarwa kafin zuwan liman, ba laifi. Ya tabbata daga sahabbai cewa an samu masu yin haka. Abu Huraira yana yi, Abdullahi bin Busr ya kasance yana yi. A cikin musannaf na Abdurrazzaq ibn Abi Shayba akwai asar da yawa waɗanda suka zo na sahabbai cewa ana samun masu faɗakarwa. Duk da dai ba wace akai abin ya zama ko da yaushe ba. Ana samu an yi a wannan satin, wani satin kuma ba a yi ba, wani satin a yi, wannan ba laifi. An samu wannan. So cewa abin duk gaba ɗaya ba shi da asali, wannan akwai abin dubawa a ciki. Sannan me kace ka ji? To fassara huɗu ba yana nufin akan minbari? Yana
Liman ya fassara huɗu ba kafin karanta da larabci.
In ma yi fassara, in ma yi huɗu ba gaba ɗaya da Hausa ai ta yi. Ba sharadi ba ne, ba inda aka sharɗanta, ba inda wani hadisi da ya sharɗanta cewa sai an yi larabci a huɗu ba. Hadisin Jabir da ya zo cewa ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi wa mutane huɗu ba ranar Juma'a yana tunatar da su. Yuzakkirun nas. Me ma'anar yuzakkirun nas? To kana tunatar da mutane da yaran ba sa ganewa, kuma ka ce kana tunatar, me kake tunatar da su? Al'aslu abin da ke asali ma shine kai da yaren da za a gane. Illa iyaka saboda mun saba da larabcin shi yasa aka tashi shi ake ganin kamar ma larabcin abin nan ne. Sharɗanta larabci ba da wani dalili, ba ka da wani dalili da zaka kawo da ya ce la huɗu ba a yin ta sai da larabci. Hudu ba hikimar yin ta kamar da hadisin Jabir ya nuna shine dan ka tunatar da mutane. Shi yasa idan mutum yana da karatu ya duba littafin Aunul Ma'bud. Karkashin fassara wannan hadisin yayi magana cewa wanda yana nuna cewa ayi huɗu ba da yaren da mutane suke gane, saboda ta haka ne za a samu manufar yin huɗubar, shine a tunatar da mutane. Amma ka zo kayi larabci, kayi larabci, mutane da suke jin larabcin nawa suke? Abin da yasa muke yin larabcin har yanzu ba mu daina ba, saboda mu nuna mutane muhimmancin su koyi larabcin. Amma ko a haka wani lokaci idan mutum ya zo ya ga cewa huɗubar shi yana buƙatar cikakken lokaci wajen huɗuba, in ya ce zai haɗa da larabcin da Hausan zai cinye lokacin, to kawai ya ɓarke da Hausan gaba ɗaya.
Wannan tambaya ta ƙarshe, amin.
Wata yar uwa ta take tambaye cewa tana aiki na gwamnati, sai mu'amala ya haɗa ta da MD na wani kamfanin jirgin sama, shi kuma kamar ba musulmi bane. To sai zamana ya ba ta kujeran aikin haji. Shin malam, ya halatta ta je wannan aikin hajin?
Ya halatta mana, me zai hana? Dan ta karɓi kyautar wanda ba musulmi ba, ba komai. Ko an haramta karɓar kyautar wanda ba musulmi ba? Ba inda aka haramta. Abin nan, al-Muqawqis, wanda shine kamar sarkin Masar, sarkin Kibdawa, ba shi ya biya sadakin auren Ummu Habiba ba? Shi ya biya sadakinta. Annabi ya aure kuma kafir ya biya masa sadaki.
Amalan, ka amsa tambayoyi baki ɗaya. Akwai jama'ar Lagos baki ɗaya, malamanta da ɗalibai suna maka ta'aziyya na ɗanka Abdulkarim. Allah madauki sarki ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah madauki sarki ya musanya maka shi da abin da ya fi alkhairi. Allah madaukakin sarki ya baka lada akan wannan jarabawa da ya maka malam. Allah ya gafarta malam Abdulkarim. Ina ganin wa'azi ya ƙare, sai mu cewa subhanaka allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yawan musulmi. A saurara don Allah. Ai bai.